Ku da wani macancancin bauta ba shi ba. In antum illa muftarun. Ku ba ku zamo ba face masu ƙira ƙarya. Iftira'i ne kuke wa Allah da za ku ce ga wani abu da za a bauta masa ba Allah ba. Ko menene wannan abin? Ko mala'ika ne, ko mutum ne, ko aljani ne, aljanin ma ku ba su sunaye, ku kira su ruhanai, ko iskokai, ko mutanen ɓoye, ko dodanni, ko fatalwa, ko kira su inna uwasu, ko mai danko, ko barahaza, ko Fulani mai ƙoƙuna, ko ‘yan Madabo, ko ‘yar wacece, duk waɗannan sunayen ku kuka sa musu. Babu su kwata-kwata a cikin wannan sunaye. Akwai aljani, akwai mala'ika, akwai mutum. Ma duk ragowar abubuwan da kuke musu suna ɗin nan duk babu su. Saboda haka in antum illa muftarun. Can ya ce in asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. In hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Babu wata hujja, ba wani dalili. Allah bai ce ai ba, bai sa a yi ba, bai yi umarni ai ba, bai kuma saukar da wani dalili na ayi ɗin ba. Kuna yi ne da san ranku da san zuciyarku. Kun san kuma waɗannan abubuwa tsirrai ne, dabbobi ne, itace ne, katako ne, ƙarfe ne, dutse ne, ƙasa ce, yashi ne, burji ne, duk abubuwa ne naku na amfani. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ke duniyan nan naku ne, amfaninku ne. Saboda haka ba wani abu ne da za a mai da shi abin bauta ba. Ya qaum, har yanzu bai fushi ba. Ya qaum, ya ku mutane na, akwai tausasawa a cikin wannan. La as'alukum alaihi ajran, ba na roƙonku ko tambayar ku lada. In ajriya illa ala allazi fatarani. Ladana yana gurin wanda ya ƙirƙiro ni, ya ƙago ni kuma ya sa ni wannan aikin. Wato ban nemi lada ba, mai wa'azi ba zai ce sai an biya ni zan wa'azi ba, ko kuma in za a shigo wajen wa'azina sai an yanki tiket ba, ko kuma wa'azina sai an sa min albashi kaza ba. Wannan duk mai wa'azi kada ya yi wannan. Wa'azi ana yin sa ne free of charge, yuwazza'u majanan wala yuba. Ba a siyan wa'azi, ana ba da shi kyauta ne, majanan ake wa'azi. Afala ta'qilun, al'aqalu aqalan, hankali iri biyu ne, matbu wa masmu', matbu wa masmu'. Akwai hankalin da kake koyansa, akwai hankalin da ake halittarka a kai ka hankalta. Yasa Allah yake cewa mafi yawansu ba su da hankali. Kada mutum ya ɗauka hankali na kai tsafta, kai kwalliya, in ka ga abin da zai cuce ka ka gudu, in ka ga abin da zai amfane ka ka yi, sannan ka san masoyinka, ka san maƙiyinka, ka san na kusa, ka san nesa. Duk wannan hankali ne da kowa ya tarayya a kansa. Hankaltar gaba cewa wannan duniya ba taka ba ce, ba kai kai kanka ba, yinka akai. Sannan waye ya yi ka? Me yasa ya yi ka? A ina kake? Ina za ka? Me zai faru? Mai hankali shi yake wa kansa waɗannan tambayoyi. To su ne hankalin da ake nufi. Ku yi hankali da cewa wani ai ba shi da hankali, ko ya kasa hankali, ko bai da hankali, ko bai hankalta ba.